Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni a cikin littafin na mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya zo muku da salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Nasir yake jaddada ma Nafisa in bata yarda da auren shi ba zai mata ciki koko ya aikata mata abin da bata yi tsammani ba, gara ta amince da ƙudurinsa don samun ‘ya'ya nutsatsu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Fita ta fice daga motar ta shiga gidan a guje, binta yayi da kallo yana mamakin yadda gaba ɗaya duk ta firgita da yanayin shi, bai yi tunanin binta gida ba. Ya fita a motar ya ba wa gateman ɗin ya ce ya miƙa mata, shi kuma ya wuce gidansu. Yana zuwa wanka ya nufi masallaci ya gabatar da sallar Magrib, sannan ya dawo gida ya shige ɗakinsa ya kwanta. Bayan kamar awa ɗaya da kwanciyarsa ya ji wayarsa tana ringing, ya ɗaga, ganin nomba Abba ya sa shi ajiyar zuciya, ya kara a kunnensa tare da sallama. Amsawa Abba yayi ya ce, "Autan dangi, ka zo, ina son ganin ka yanzu." Bai jira cewarsa ba ya kashe wayar, miƙewa ya gabansa na faɗuwa ya fita, daga shi sai gajeren wando da singileti. Ya nufi cikin gidan. A falonsu ya tarar da Baffa da Abba suna zaune zama irin na tagumi. Ido Abba ya zuba wa Nasir ɗin, shi mamakin rashin kunyar yaron yake yi, wai aure yake so kuma Nafisa zai aura. Numfashi Abba ya sauke daidai lokacin da Baffa ya ce, "Nasir, ga babanka nan, ka maimaita masa ƙudurinka da bakinka. Ƙila ya yarda idan ya ji ka furta da harshenka." Ƙasa ya da kansa yana wasa da yatsunsa, shiru ta ratsa ta wani ɗan gajeren lokaci sannan Abba ya ce, "Kai nake sauraro, Nasir." Ɗagowa ya yi da manyan idanunsa na rashin kunya ya ce, "Dama ni aure nake son ku bani dama na yi, Abba." Sake ɗagowa suka, shi kam Abba abin dariya ya bashi ya ce, "Yanzu kai Nasir, ɗan ƙanƙaninka da kai zaka ce aure, wa za ka aura to?" Ba tare da shayin komi ba ya ce, "Nafisa nake so, Abba." Kafe sai da idanunsa ya ce, "Nafisa kuma ta amince ne? Ka same ta da maganar ne?" Girgiza kai yayi ya ce, "Na yi mata magana amma har yanzu bata bani amsa ba, Abba." Abba ya ce, "Ka je, zan neme ka." Miƙewa ya fita daga falon jikinsa a sanyaye. Duban Baffa Abba yayi ya ce, "Kada mu yi shishshigi a lamarin nan, mu yi fatan alkhairi kawai, tunda shi ya ji ya gani to ya ga zai iya ne, mu ba shi dama. Ni dama tun tasowar Nasir na san fitinannen yaro ne, hakan ma mun gode ma Allah da bai fara janyo mana magana ba." Numfashi Baffa ya ja ya ce, "Amma gaskiya fa yaya, a duba lamarin nan, kada mu biye wa son zuciyar mu. Yaron nan fa ina tunanin Nafisa abu ne mai wahala ta amince da wannan shirin, ko ma ba haka ba Nasir yaro ne, ya yi ƙanƙanta da ɗaukar ɗawainiyar iyali." Dafa Baffa Abba ya yi ya ce, "Duk makahon da kaji ya ce a yi wasan jifa ya taka dutse ne. Ni dama na san wannan ranar tana zuwa kuma na shirya zuwanta. Na daɗe da shirya mata, mu yi addu'a kawai Allah ya sa ƙarshen wahalar mu ne ya zo. Ka turo min Fisa da safe, ina son ganinta." Miƙewa Baffa ya yi wa ɗan uwan nasa sallama, jikinsa a sanyaye ya tafi nasa gidan. A falon ya tarar da Nafisa tana aiki a system ɗinta, ya tsaya ya zuba mata ido. Kusan kwanaki 4 kenan ya fahimci tana cikin damuwa, amma bai yi tunanin wannan ce damuwar tata ba. Hayewa ya sama ya kwanta yana ta tunane-tunane. Washe gari da safe ta gama shirinta za ta tafi aiki, ta sauko ɗauke da jakarta, ta ƙarasa suka gaisa. Baffa ya ce, "Idan kin fita ki je gurin abbanku, yana son ganin ki." Gabanta ya faɗi sosai, hakanan ta ɗaura ta daure ta fita, ta shiga motarta ta ja ta fita. Parking ta yi ta shiga gidan da sallamarta, tunda ta shiga take jin gabanta na faɗuwa. Ta ƙarasa ciki da Hajiya Rabi ta fara haɗuwa, ta tsuguna suka gaisa. Umma ta fito ta kalle ta ta watsar mata wata uwar harara.
Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Umma, ina kwana?" Bata samu arzikin ta amsa mata ba ta shige kicin. Miƙewa ta yi ta ce, "Hajiya, Abba fa?" Sama ta nuna mata ta hau. Gabanta ya faɗi ganin Nasir ɗin zaune a falon. Bata ko kalli inda yake ba ta zauna suka gaisa da Abba. Ta ce, "Baffa ya ce kana nema na, Abba." Kallon Nasir yayi ya ce, "Ba mu guri." Ficewa yayi. Abba ya dube ta ya ce, "Nafisa, Nasir ya same ni da maganar yana son ki da aure, kuma ni a matsayina na uba a gare ku na amshi maganar da hannu bibbiyu, amma ban san meye ra'ayinki akan hakan ba." Ɗagowa ta yi da sauri ta kafe Abba da idanunta da suka ciko da hawaye. Kallon yanayinta yake yi, da gani abin bai kwanta mata. Ya ce, "Ke nake sauraro." Hawayen idonta ta matse ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba, ba na son wannan haɗin kwaɗon." Ɗaga mata hannu yayi ya ce, "Shikenan, je ki, amma ki yi tunani sosai Fisa, na baki sati ɗaya, idan baki son auren ɗan uwanki ki ba wa wani cikin masoyanki dama ya fito ki yi auren, ya fi alkhairi fiye da zaman nan naki a haka." Godiya ta yi masa cike da jin daɗi ta fice. Tana fitowa ta tarar da shi tsaye jikin motar tata, ya harɗa hannu a ƙirjinsa. Wani takaici ya rufe ta, ta zagaya ta buɗe ƙofar za ta shiga. Ya riga ta shiga ta gurin mazaunin direba, ya zuba mata ido. Cilla masa ki ɗin ta yi ta juya za ta fita. Ya fito da sauri ya fusgo ta, ya ɗago ta kanta, ya zuba narkakkun idanunsa cikin nata ya ce, "Ki kiyayi ranar da zan nuna miki saman ki nake, kuma dole ne ki yi min biyayya. Ki rayu da ni, dole ne ki yi abin da nake so." Jan hannunta ya yi ya ce, "Wajibi ne ki rinƙa jira na koyaushe, ina kai ki ina ɗauko ki. Idan kuma kika kaucewa wannan dokar tawa, wallahi za ki sha mamaki na." Yanda ya yi kicin kicin ne ya sa ta jin wani tsoronsa ya yi mugun yi mata kwarjini. Figar hannunta ya yi ya sa ta a motar. Ya ja ta da ƙarfi suka tafi. Tunda suka fito babu wanda ya yi wa wani magana, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Har suka isa ya sauke ta, ta buɗe za ta fita, shi ma ya ɗauki jakarta da system ɗinta ya bi ta. Gaba ɗaya ta tsani abin da Nasir ɗin yake yi mata, sai dai ya raka ta har ofis ɗinta ya ajiye mata kayan a saman tebur ɗin. Ya matsa gabanta ta janye, ya sake binta ya ritsa ta a kwana, ya sanya hannunsa ya kange ta, ya ɗago kanta ya ɗora harshensa saman kuncinta ya yi kissing nata ya ce, "Ki kula min da kanki, zan je har gida na samu wannan ɗan yaron na yi masa kashedi ya fita harkar matata kafin ransa ya ɓaci a banza, don wannan karon babu shegen da ya isa ya hana ni cimma daddaɗan burina a kanki. Ki sa a ranki nan da wani ɗan gajeren lokaci an yi komi an gama, har ma na baki ajiyar ɗana ko ‘yata a cikin mararki nan taki." Juyawa ya fice ya bar ta tsaye kamar gunki. Da ƙyar ta janyo wani gwauron numfashi ta ajiye ta zauna ta buɗe system ɗinta ta fara dubawa. Ta ji an sake buɗe ƙofar an shigo, ta ɗaga kanta da sauri tunaninta shine ya dawo. Ganin ƙawarta ce Maryam ya sa ta sauke numfashi ta zo ta zauna ta ce, "Tun jiya nake kiran wayarki kamar mara gaskiya bata shiga ba, wai me yake faruwa tsakaninki da Muktar ne?" Ajiye biron hannunta ta yi ta ɗago ta sauke idanunta akan Maryam ta ce, "Wani abu ya faɗa miki a kaina ne?" Kallonta take yi ta ce, "Da tambayoyi da yawa a bakina, ki amsa min wannan tukunna kafin na baki damar yin taki tambayar." Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Yana yawan kirana a waya bana ɗagawa, so jiya kuma sai gashi a ofis ɗina, wai ya zo da maganar aure ne, yana so na bashi dama ta ƙarshe. To ke me kika yanke?" Mai da hankalinta ta kan system ɗinta ta ce, "Ba ni da lokacin ɓatawa a kan aikin banza, shi ya sa ban ma samu damar yin wani tunani ba. Masifar da take tunkaro ni ta fi wannan girma yanzu haka." Kallonta take yi har ta gama ta ce, "Wace irin masifa ke ta kuma ana zaune ƙalau?" Numfashi ta ajiye ta ce, "Yaron nan Nasir, Maryam, ya takura min, ya uzura min, ya haɗa idona rintsawa, wai ni yake so da aure. Abin takaici har ya samu Abba da wannan shirmen." Dariya sosai Maryam ta yi kafin ta tsagaita ta ce, "Lalle yaron nan da tarar aradu.
Ba gammo yake. Shi yanzu yaushe ma aka daina rainonsa da har zai tattago ma kansa wannan dala babu gammon? Ina Nasir, ina aure, banda fitina irin ta yaron nan? Kai, wannan ɗan naki da rigima yake wallahi. Amma kuma fa abin zai bada ma'ana, kawai ki bada kai bori ya hau mu sha biki da ɗanki. Hararta take yi har ta gama ta ce, ki tashi ki fita don Allah, kada ki ƙara min ƙunci a zuciyata. Murmushi ta yi ta ce, mai da wukar Hajiya, Allah dai ya zaɓa mana abin da yake alkhairi. Amma me zai hana ki bawa Muktar dama ya dawo ku mayar da aurenku, tunda an riga an gano inda matsalar take? Shiru ta yi ta ci gaba da aikinta. Ganin hakan ne ya sa Maryam miƙewa ta ce, me zan ce masa in ya kira ni? Yau ya kai sau 10 akan na zo na same ki na baki haƙuri, shi har gobe yana son ki, kuma ki bashi dama ta ƙarshe. Da ɗaga mata hannu ta yi ta ce, na ji, don Allah ki je kawai. Tana faɗin haka ta miƙe ta shiga toilet ɗin ofis ɗin. Maryam ta juya ta fice. Fitowa ta yi ta gyara fuskarta, ta ɗauki jakarta ta fice, ta hau taxi ta nufi gidan Jamila. Tana zuwa ta yi wani tsalle ta rungume ta ce, wallahi yanzu nake shirin kiranki a waya. Ke wani labari nake ji, wai da gaske ne mara kunyar yaron nan Nas aure ya tattago? Tsuke fuska ta yi ta ce, ni fa ba wannan ne ya kawo ni ba. Wallahi yaron nan sai na yi masa rashin mutunci. Wai ni yake so, wai ni zai aura saboda tsabar raini. Shi kuma Abba ko kunya babu, ya wani kira ni akan shirmen nan, har yana bani umarnin na fitar da miji idan bana son wannan yaron. Ba ma zai yiwu ba, ni gaba ɗaya na tsani mazan ma balle na ji ina son zama da su. Allah Jamila, ba don ina son haihuwa ba da sai na ce na haƙura da auren ma har abada. Dariya sosai Jamila ta yi dariya ta ce, ke matsalata da ke kenan, me abin aibin Nas? Yana da girman jiki da cikar kamala, idan ba mu da muka sani ba babu wanda zai ganki ya ga Nas ya ce kin girme shi. Kuma wallahi ki bar raina namiji, yaron nan ruwa zai baki iya ruwa. Haka fa shekara jiya Anti Amina ta kira ni tana ta masifa wai Nas ya ce yana son ki. Wannan ma ai raini ne ya zo da shi gare ki. Ni kuwa na ce mata babu wani raini, tsaf zai iya ɗauke a baku ɗaki a gani idan bai saka ƙwai kin ƙyanƙyasa masa ba. Jakarta ta zara za ta fice, ta yi saurin rufe ƙofar da zara key ɗin ta ce, wallahi kuma gani gaki, kin ga zumuncin mu ɗoɗar, kuma dole yarinya ta ce min anti tunda ƙaramin ƙanina ne zai rinƙa bata zuma ta sha. Zama ta yi kawai a kujerar tana shara hawaye. Dariya Jamila ta yi ta ce, a'a, adana hawayenki, akwai lokacin da zaki buƙaci hawayenki. Kwanciya ta yi ta ce, dukkanku ina da yanda zan yi da ku, ba ni abinci yunwa nake ji. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, ta ɗago ta kalli Jamila, ita ma ita take kallo. Aka sake buga ƙofar, Jamila ta je ta buɗe, ya yi mata murmushi ya ce, matata na biyo, na san ba za ta wuce nan ba. Hararsa ta yi ta ce, ba ka da kunya Nasir, wai matarka, ya aka yi ta zama matarka? Murmushi ya ce, dalla matsa min na wuce, ni ma na shiga sahu. Allah ya saka wa tsoho da alkhairi, ya bani kayana ya ce na yi komai babu komai. Kallonsa suka yi da rashin fahimta, idanunsa yana kan Fisa, ya matsa gabanta ya tsugunna ya ɗauki cokalin ya ɗebi abincin ya kai mata bakinta. Ta yi saurin kawar da kanta, ta yunƙura za ta miƙe, ya riƙo ta ya ce, haba matar yaro, ɗan tsaya ki ji mana, ba ni nono na sha kin ji. Hankaɗe shi ta yi ta miƙe ta ce, ni kam na shiga uku na, wai kai wani irin mutum ne kai ne Nasir, ni iskancinka ya ishe ni fa. Dariya suka yi shi da Jamila, ya miƙe shi ma ya ce, baki nemi izinin mijinki ba kika taho gidan nan, ki yi saurin neman yafiyata kafin na take aljannar ki yarinya. Bai samu arzikin ta ba shi amsa ba, ta bangaje shi ya yi baya zai faɗi, ya dafa firij ya tsaya ta yi waje da sauri ya bi bayanta suka fito. Sai da ya haɗa da gudu sannan ya cin mata, bata ankara ba ta ji ya yi mata ɗaukar yara. Ɗaukar 'yar tsana ya nufi motar da ita, ta rinƙa zuƙewa tana ture shi tana dukan ƙirjinsa, amma bai ji ba bai kuma sauke ta ba. Sai da ya dangana da ita da motar ya sa ta a ciki shi ma ya shiga. Yana haki ya ce, ashe ma girman ne kawai, bread ma ya fi ki nauyi. Juya masa kai Ta yi maganar duniya ta ƙi kula sa, ya yi murmushi ya ja motar suka fita. Maimakon ya nufi hanyar gida sai ta ga ya nufi wata hanya daban. Ita dai bata ce masa ƙala ba har ya yi parking ya fita. Bai jima ba ya dawo ya buɗe mata ya ce, "Zo mu je ki bani labarin abin da kike so da wanda ba kya so kafin dare ya yi. Kin ga yanzu 5:30." Kamar ta ce ba za ta ba, sai dai kuma ta fito a nufinta na caccaka masa maganar da zai ƙyale ta. Ya janye jikinsa daga gare ta, buɗe ƙofar yayi ya shiga, ita ma ta shiga. Tana ƙarewa ɗan ƙaramin falon kallo ta ji ya rungumo ta ta baya, ya ɗora hannunsa a waist ɗinta yana shafa cikinta, ya sauke numfashi ya ce, "Na daɗe ina jiran wannan ranar, yau dai ga ta Allah ya kawo mana ita. Me zaki yi min da zai nuna min ƙaunarki ta gaskiya ce a gare ni, mai miliyon? Ƙaninki ɗanki yau gashi a matsayin mijinki." Hannunta ta sa ta ɓamɓare nasa ta ce, "Allah ya kiyaye, kai dai jaririn yaro da nake hango ka a zanin goyo ina goya ka a bayana. Allah Allah da ka zama mijina gara na ƙara guntuwar rayuwata ban yi aure ba." Ta ja tsaki ta juya za ta fice, ya finciko ta da ƙarfi ya haɗa ta da ƙirjinsa, ya matse ta sosai a ƙirjinsa, zuciyarsa tana harbawa da ƙarfi ya ce, "Za mu tantance yau insha Allah, my Fisa. Daga wannan ranar ba za ki ƙara yarda a ce da mijinki yaro ba." Yana faɗin haka ya danna bakinsa cikin nata ya matse ta sosai a ƙirjinsa, suka rinƙa kokawa amma ya ƙi sakinta, sai ma ƙara yawo da yake yi da hannunsa a jikinta. Gani ya yi hakan bai yi masa ba, ya ɗaga ta cak ya nufi saman kujera da ita. Ta cije leɓe tare da ture shi da ƙarfi ya faɗi. Ta miƙe da sauri ta zari mayafinta ta miƙe tana haki za ta fita, ya yi sauri ya riƙe ta ta baya ƙaƙƙam ya ɗora haɓarsa a kafaɗarta. Jikinsa na rawa ya ce, "Ki bari na huta da ke, my million, ina sha'awar ki sosai." Janyewa ta yi daga jikinsa ta ce, "Wai me yasa ka raina ni ne, Nasir? Me yasa baka bani girma na ne na yayarka? Me yasa baka jin kunyar fito min da kalar naka iskancin? Yanzu zaka yi wa Anty Amina da Jamila hakan?" Rufe mata baki yana ƙara goga penis ɗinsa a saman mazaunanta ya ce, "Ba zan yi musu ba domin su ɗin ba aure tsakanina da su. Ke kuwa fa akwai so, akwai ƙauna, sannan akwai aure tsakanina da ke, my million. Sex nake so na yi, wallahi joystick ɗina nake kamar za ta tsinke a jikina. Kin ji my Fisa, kin ji yanda take?" Ya ƙara matse ta a jikinsa, duk yanda take so ya ta ƙwace ya ƙi sakinta, ya ƙanƙame ta gam yana ta goga mata joystick ɗinsa a bayanta. Janyewa ta fara yi cikin rawar murya ta ce masa, "Ba na son haka take shiga tsakaninmu, Nasir. Ba zan iya auren ka ba, ka yi min ƙanƙanta, Nasir. Don Allah ka ƙyale ni da wannan shirmen naka." Juyo ta yayi da ƙarfi yana huci, ya ɗora hannunsa saman bakinta ya lumshe idonsa ya ce, "Saura da mai Fisa, kin makara, na fi ki sa'a, kuma dama ai ba ke ce za ki aure ni ba. Ni ne zan aure ki kuma na aura, iyayenmu sun yarda, kakanmu ya amince, yau Juma'a aka ɗaura aurena da ke a masallacin gidan Sarkin Rano. Biki ne suka ce wai sai nan da wata guda za a yi. Ban yarda da tsarin ba kuma babu abin da zai hana ni kusantar matata a duk sanda nake so, tunda ni dai na san kaina ba ma zan iya jurewa ba, haƙurin baya ma Allah ya ba da lada." Kallonsa take yi da wani kallo na fitar hayyaci da rashin fahimta. Ta buɗe baki za ta yi magana amma sai maganar tsaya a maƙoshinta yanda ta ga zare rigarsa yana ƙoƙarin cire wandonsa. Ta riƙe shi da sauri ta ce, "Don Allah don Annabi ka mayar da ni gida, kar ka cire, ba na son ganin." Rintsa idonta ta yi lokacin da ya cire wando ya sake shi ƙasa, ko boxers babu a jikinsa, garjejiyar abarsa ta manya ta bayyana mai tsayi da kauri. Ta miƙe samɓal, jikinta wata muguwar kakkarwa yake. Ɗaukewa numfashinta ya yi cak lokacin da ta ji hannunsa ta bayanta yana zuge zip ɗin rigarta. Ƙanƙame shi tai tana girgiza masa kai tana jan zuciya, shi kuma yana jin wani mugun feeling da bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Ji yake yi dick ɗinsa tana wani zabura tana miƙewa. Yana jin wani vibrating, zuge zip ɗin ya yi ya saki rigar a ƙasa. Ta yi saurin sake matse jikinta da nasa, ƙirjinsa ya haɗu da nata, ya saki wani nishi tare da jan numfashi. Ya ji kamar ta Ta tsikare shi da allura ya ɓamɓare ta ta ƙarfin tsiya ya ɓare bell bottom ɗin bra ɗinta. Ta sanya hannunta ta rungume ƙirjinta ta ce, "Na shiga uku na Allah, ya Allah ka kawo min ɗauki. Nasir, ka bari don Allah, bana son wannan abin kaji." Yadda ta ƙarasa maganar muryarta na rawa kuma cikin sigar rarrashin da take yi masa idan ta gan shi cikin damuwa ya sa jikinsa yin wani mugun sanyi. Ya faɗa saman kujera ya matsa dick ɗinsa da filo. Yana wani lumshe idonsa da suka kaɗa suka yi jawur, jikinsa sai rawa yake, gefen idonsa na zubar da hawaye. Ganin yadda ya mayar da hankalinsa wajen wasa ya sa ta ta zura rigarta a hankali, ta zari key ɗinta da ya jefar a ƙasa, ta lallaɓa fice. Bai ji fitarta ba sai tashin motar ta ya ji daidai lokacin da ya ya saki wani ihu yana dukan kujera tare da ƙanƙame filo. Motar ta ta figa ta fice da gudu, gabanta na faɗuwa sosai, hawaye na zuba a idonta, ta nufi gidan nasu. Tana shiga ta yi fakin ta fice daga motar da sauri, hannunta aka tana zunduma ihu kamar za ta tsaga gidan. Fitowa jama'ar gidan suka yi, mama ta riƙe ta da sauri tana cewa, "Me meye haka Nafisa? Sai ka ce wacce aka aikowa da saƙon mutuwa." Cikin gunjin kuka ta ce, "Ba gara ma saƙon mutuwa ba, wallahi gara a ce ni ce na mutu da wannan masifar da ta shigo rayuwata. Me zan yi da Nasir? Wacce uwa Nasir yake da shi da zai bani? Wannan ma ai wulaƙanta na aka yi. Nasir fa mama, Nasir, yanzu Nasir aka aura mun? Don Allah me yake damun su Baffa da suka yanke hukuncin nan ba tare da tunanina ba? Me yasa ni ba su duba uzurina za su biye wa shirmen wannan sakaran shashashan yaron har su ɗauki aure na su bashi? Wallahi Allah ba zan zauna da shi ba, bana son aurensa." Ji ta an ɗago ta ba an ɗago ta ta baya, juyowa ta kalli Baffa da yake tsaye a bayanta, ta faɗa jikinsa ta ce, "Ku janye Baffa, ku janye don Allah, bana son Baffa, wallahi bana son Nasir, ba zan iya rayuwar aure da shi ba. Baffa, ku tausaya min don girman Allah." Sake rufe mata baki yayi ya ce, "Ki yi haƙuri, wannan aure naki da Nasir Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da shi. Ni dai roƙo na ki yi haƙuri, ki rungumi abin nan a matsayin ƙaddara. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Sakinta ya yi, ta koma ta zauna ta ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiyanta ce ta ɗago ta ta shigar da ita ɗaki ta zaunar da ita ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi zai yi alfahari, za ki alfahari da auren Nasir da izinin Allah." Ɗagowa ta yi ta ce, "Zan yi alfahari da auren Nasir Hajiya. Nasir yaro ne ƙarami, yaro ne ɗanye Hajiya, ta yaya zan zauna a ƙarƙashin yaron nan? Ni fa Hajiya auren ma gaba ɗaya bana so Hajiya. Me yasa za a yi min haka? Me yasa abin da ba a yi min a baya ba yanzu za a yi min shi? Me yasa za a aura min yaron da na goya a bayana?" Shafa bayanta Hajiya take da sigar rarrashi ta ce, "Iyayenku ne idan suka sa kansu yin abu ba sa jin shawara, musamman abbanku. Ni dama tun shekaran jiya da Baffa ya same ni da maganar na ce su ƙyale shi. Shirmensa ne kawai, ina wani Nasir, ina aure nawa Nasir yake, ina shi ina riƙe mace, amma suka watsar da zance na, suka shiriritar da ni, suka ɗaura auren nan. Ni ba ma ke nake ji ba, ita mace duk girmanta a gurin namiji yarinya ce, uwarsa nake ji. Yau Jafar ya ce ba ƙaramar tijara ta yi ba a gidansu, don ma tana shayina ne shi yasa bata zo gidan nan ba." Yanda take kukan ya fi komi ɗaga hankalin Hajiya. Da ƙyar ta rarrashe ta, ta yi shiru ta ce, "Tashi ki je ki wanka, za ki ji daɗin jikinki yauwa. Ga wani rubutu nan abbanku ya karɓo miki daga Rano, na san ba son shan magani kike yi ba, maza ina jiran ki ki wankan ki zo ki sha." Wankan ta shiga ta yi ta fito ɗaure da towel ta goge jikinta. Hajiya tana kallonta yadda bayanta da ƙirjinta yake juyawa, amma Nasir ɗan tatsitsin yaro shine ya mallake su. Lallai wata kyautar sai Ubangiji. Ita tunaninta inda Nasir zai iya da Nafisa take yi. Bayan ta sa rigar baccinta ta dawo ta karɓi rubutun ta sha, ta yi sallar Magrib da Isha suka yi sallama da Hajiya, ta sake zama ta yi tagumi tana tuna wai ita yanzu duk girmanta duk ajinta Nasir ne mijinta, yaron da idan ta rufe idonta take hango ƙuruciyarsa. Da ƙyar ta tashi ta haye gadon ta kwanta tana juyi.
Bata jima ba kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji ana shafa saman kanta, ta yi saurin buɗe idonta tana ja da baya. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Auren Bazawara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni don kuma jin yadda za ta kaya tsakanin auren Nasir da Nafisa. Turƙa shi, wani abin sai wanda ya ji.